Jama'a, assalamu alaikum, barkanmu da warhaka, barkanmu da sake saduwa a cikin wannan shiri na majalisar 'yan jarida da yake zo muku kai tsaye a duk inda kuke a duniya daga nan gidan talabijin na PIB da ke zuwa muku daga babban birnin tarayya Abuja. A yau za mu taɓo wasu batutuwa guda biyu, ɗaya akan abin da ya shafi abinci, na biyu kuma abin da ya shafi tsaro. Duka dai suna da alaƙa da juna kamar yadda aka sani, kamar ma an san cewa wannan abubuwa suna gudana kafaɗa da kafaɗa, ma'ana hannun dama ke wanke na hagu, ma'ana yawancin abubuwan da ke kawo matsalar abinci, rashin tsaro na ɗaya daga cikin dalilan. To a kowace ranar 20 ga watan Agusta na kowace shekara, Majalisar Ɗinkin Duniya ta keɓe ranar 20 ɗin ta zamanto rana da za a yi abin da ake cewa jirwaye mai kama da wanka, wato a waiwaya domin a dubo matsayin halin da al'umma suke ciki, musamman ma abin da ya shafi abincin da suke ci a koda yaushe. Wannan ya zo daidai da lokacin da shi wakilin Majalisar Ɗinkin Duniya nan Najeriya, Muhammad Fall, ya gabatar da wata lacca a nan babban birnin tarayya Abuja a wannan rana ta Talatan nan da ta gabata. Kuma a wannan ranar ma akwai shi kanshi minista a ma'aikatar harkokin ƙasashen waje na Najeriya, Dr. Tanko, wanda yake ya kasance shi ne za a ce kamar ya wakilci gwamnatin tarayyar Najeriya a wajen wannan taro na fahimtar juna da ƙara ma juna sani a kan halin da ake ciki. To tun da farko a wajen wannan taro shi wakilin Majalisar Ɗinkin Duniya ya bayyana cewar Najeriya tana daga cikin ƙasashen da ake ganin cewa suna fama da matsalar ƙarancin abinci, wanda zai ishi al'umma. Don haka aka bayyana cewa aƙalla mutane 'yan Najeriya miliyan 31 ne ke fama da ƙarancin abinci, inda kuma akwai wasu ƙananan yara guda miliyan 10 da suke fama da wannan matsala ta ƙarancin abinci. A cikinsu ma akwai miliyan 3.5 da suke fuskantar matsala na rashin abinci mai gina jiki, wanda ya sanya suka cikin halin ko ni'yasu, halin ƙaƙa-nikayi a wannan hali. To ko da wasa ba mu san cewa ba mu ɗauka cewa Najeriya za ta shiga cikin sahun ƙasashe da ke fama da yunwa ba, ganin duk wani arziki da Allah ke bayarwa ya baiwa Najeriya. Ma'ana kawai amfani da arzikin yadda ya kamata, amfani da arzikin ta yadda al'umma za su samu walwala, samu ci gaba, samu jin daɗin rayuwarsu a matsayinsu na 'yan ƙasa, 'yan Najeriya, kuma a matsayinsu na 'yan adam. Don haka wannan abin ya zo mana da mamaki, ganin cewa Majalisar Ɗinkin Duniya gaba ɗaya za ta fito da wannan ƙiyasi na halin da Najeriya take ciki, al'ummar da suke ciki, abin da suke fama da shi na wannan matsala. To akan haka shi ministan ƙasa a ma'aikatar kula da harkokin ƙasashen waje Dr. Tanko ya bayyana tababansa, kuma ya ce ai abubuwan da suke faruwa na rashin abincin nan, kuma sai a duba ɓarayin, ai abincin yanzu yana samun sauƙi ba kamar yadda a watannin baya ko a shekarun baya aka fuskanci matsalar ga ƙarancin abincin, ga ƙarancin kuɗi a hannun jama'a, kuma ga ɗan abincin yana da ɗan karen tsada. Wannan ya ce idan muka dubi yadda abinci yake sauƙi a tsakanin al'umma, sai dai kawai a ce wani lokaci suna iya fuskantar matsala na rashin isasshen abincin yadda ya kamata. To akan haka ne muke tattaunawa, muka nemi waɗanda za su tattauna a cikin wannan zaure a wannan rana na abinci na duniya domin jama'a su fahimci inda aka kwana da yadda za a tashi da kuma inda aka dosa. Don haka muka tuntuɓi wasu daga cikin masana tattalin arziki ko sun yarda da wannan hasashe da Majalisar Ɗinkin Duniya ta yi a kan Najeriya, in ma ba su yarda ba, shin suna ganin cewa ba su gudanar da bincike ne daidai ba, ko me yake faruwa, ko suna ganin cewa da lallai akwai rina a kaba, ƙila ba su yi aikinsu yadda ya kamata ba wajen lalubo hanyoyin da za a Ga Yusha'u Aliyu ɗaya ne daga cikin masu ba da gudunmuwarsu a kan layi. Yusha'u Aliyu, kana tare da gidan talabijin na PMB a daidai wannan lokaci, kana tare da mu?
Eh, ina tare da ku.
To, a kwanan nan ne kuma a ranar Talatan nan da ta gabata aka gudanar da wani taro ranar jin ƙai ta duniya, wato Humanitarian Day, kuma Majalisar Ɗinkin Duniya ƙarƙashin wakilinta Muhammad Fall ya gabatar da lakca, ya gabatar da jawabi inda ya ayyana cewa Najeriya tana da mutane aƙalla miliyan 31 da suke fama da yunwa, kuma aƙalla akwai yara, ƙananan yara miliyan 10 da suke fuskantar ƙarancin abinci mai gina jiki. Kuma ko da yake bai bayyana yadda amfanin hanyoyin da suka bi suka gano haka ba. Sai shi kuma ministan ƙasa a ma'aikatar harkokin ƙasashen waje ya bayyana matsayin gwamnatin tarayya, domin a cewarsa ai akwai abinci a ƙasar nan, kuma abincin ma yana da sauƙi, ba kamar yadda za a kwatanta da 'yan watannin baya ba. Cewarsa babu shakka ana ɗaukar matakai na tattalin arziki wanda za su daidaita bakin zaren. To, ban san kai a matsayinka na mai nazarin abubuwan da ke gudana dangane da harkokin tattalin arziki, ya ka dubi waɗannan ɓangarori guda biyu?
To, duka ɓangarorin kowa yana da abin da ya dogara da shi, amma abin da yake na zahiri shine lallai farashin abinci ya sauka ba kamar da ba, wanda ya sa da yawa daga cikin wasu ɓangare ma na manoma suke kukan a sauƙin da aka samu. Kuma wannan sauƙi yana da ɓangarori shi ma da dama na yadda za a kalle shi. To amma yawan mutanen da ke fama da a yawan wato rashin abinci a cikin ƙasan da kuma kasancewa akwai abinci isasshe a cikin ƙasan, waɗannan suna neman bincike da kuma nazari da kuma amfani da alƙaluman da akan auna waɗannan, domin ba kawai magana ne aka yi cewa akwai mutum kaza ko kuma akwai abu kaza. Dukkansu suna tafiya ne da alƙaluma da kuma yadda ake amfani da alƙaluman wajen tabbatar da wadata ko rashinsa na abinci ko kuma na rashinsa. Idan ka ɗauki alƙaluma na Global Food Security Index, wanda wani nazari ne aka yi na ƙasashen duniya gaba ɗayansu, ko kuma ce an ɗauki ƙasashe guda 113 wanda aka duba wace ƙasashen da kuma a suwa waɗanne ne suke da wato tsaro na abinci, waɗanda suke da ingantaccen abinci. Saboda haka an yi amfani da alƙaluma guda huɗu. Na farko shi kanshi abincin, wato yalwansa. Na biyu kuma banda yalwansa shine yalwan kuɗaɗe a aljihun mutane su iya siyan abincin. Na uku kuma aka yi amfani da wato ingancin abincin, shine wato ake cewa safety, sai kuma safety da quality. To kaga a wannan ƙididdiga za ka iske cewa ba ma a Afirka gaba ɗaya ba ƙasar da ta zama na 60 ko na 70 a abinci, wato a tsaron abinci da aka yi da alƙaluma na duniya. To waɗannan alƙaluma, in kai amfani da wannan zai nuna maka cewa muna da tsananin buƙatar ƙaruwan abinci, saboda shi yawan abinci sai ka san ma yawan mutanen ƙasanka, kuma yawan mutanen ƙasan nan naka ka san su wane ne a birane, waɗanne ne kuma a alƙaryu, da kuma kasancewan wani irin na yawan mutane kake da shi, da tsofaffi da matasa da ƙananan yara da mata da maza, saboda kowanne da ka gan shi akwai irin abincin da yake buƙata. To kaga za mu ce a yanzu a dukkan kowane irin abin da ya dogara da shi, amma abin da tsohon shugaban ƙasa marigayi kan yi faɗa, rufe jiki magayi, duk wanda ya faɗa yana da ikon ya faɗa, amma ɗan ƙasa kuma yana da ikon ya san matsayin da yake da shi a tattalin arziki, ko Siya ko bai da shi, ko yana cin ingantaccen abinci mai tsaro ko baya ci.
To, ɗaya daga cikin dalilan da shi Muhammad Paul, wakilin Majalisar Ɗinkin Duniya, ya bayar dalilinsa shi ne rashin tsaro. Ka yarda da shi?
Ai in ka ɗauki rashin tsaro, ka ɗauki kuma yawan mutanen da suke zaune a muhalli da ake ce ma IDP camps, kai ka san akwai matsala. Ƙauyaku da aka yi lissafi waɗanda suka rasa ƙauyukunsu, suka rasa muhallansu, ka ga mutum ya rasa muhalli, ya rasa dukiya, ya rasa rayuka, ya rasa gonarsa, to ta ina ne zai samu ingantaccen abinci? Na farko kenan. Na biyu kuma, tsaro yana tabbatar da noma, yana tabbatar da samar da abinci, yana tabbatar da sufurin abinci. To lallai an samu ci gaba na tsaro a ɓangarori daban-daban, amma abin da ake cewa shine duk tsaron da aka samar, to in an samar da shi fa, to za ka ga cewa waɗannan ta fitar da 22 ta fitar da ƙididdigar cewa akwai sama da mutum miliyan 133 wanda suke cikin barazanar faɗawa talauci mai fuskoki da dama. To idan ka ɗauki wannan ƙididdiga kaɗai daga wancan lokaci zuwa yanzu, to za mu ce an fara samun ɗan ci gaba, saboda kasancewa a yanzu tsananin tsadan abinci da yake yi ya fara raguwa, kuma nau'i-nau'i na abinci sun fara fitowa, kai har da nau'in abincin da ya nemi ya ɓata. To kaga a wasu ɓangarori da aka samu tsaro, an samu ƙaruwar abincin kuma an samu sauƙin farashin. Saboda haka wannan ya bambanta wuri zuwa wuri da kuma jiha zuwa jiha da kuma ɓangare zuwa ɓangare.
To, daga ƙarshe, me za ka iya cewa dangane da
Ita dai yunwa a Afirka gaba ɗaya wani tambari, kuma wannan tambari na yunwa a maganinsa shine samar da abinci. To idan ana so a samar da abincin nan, kamar da aka muka yi magana aka kuma ta magana, shine dole dole ne gwamnati harajin da take karɓa da kuɗin da take sama waɗanda su ne za su dawwamar da ita kanta ƙasar, shine a ci gaba da ƙoƙarin samar da tsaro, musamman wurin da ake samar da abinci. Na biyu kuma shine kasancewa duk abin da za a yi a kan abinci, to a kula da inganta abincin, wato iri da za a shusshuka, a tabbatar da su ingantattu, musamman abubuwan da suka shafi abubuwan da kan samar da abincin da kuma samar da kuɗaɗen shiga, wajen samar da su da sauƙi. Idan aka samar da su da sauƙi, to shine zai ci gaba da taimakon manoman, suna samun riba, su ci gaba da nomawa, su kuma masu siya su riƙa samun kuɗaɗe a aljihunsu wanda za su riƙa siyan abincin da zai taimaka ya ɗauke yunwa.
To Malam Yusha'u Aliyu, muna godiya, amma an jima kaɗan za mu waiwaye ka akan wani maudu'i domin ka tofa mana albarkacin bakinka.
To ba ba.
Muna godiya. Masu kallon mu a wannan gidan talabijin na GITV da zuwa muka tsaye nan babban birnin tarayya Abuja, kun dai ji ra'ayoyinsa kuma yadda yake ganin za a iya tunkarar wannan matsala na wannan hasashe da Majalisar Ɗinkin Duniya ta yi, inda ta ce babu shakka aƙalla mutane miliyan 200 ke fama da yunwa a ƙasar. Wannan kamar yadda muka bayyana, ba duka kowa ne, musamman ma waɗanda suke cikin gwamnati, dukansu za su fahimci wannan kuma dukansu za su yi, amma ko ba komai dai, aƙalla shi Yusha'u Aliyu ya mana bayani na irin halin da ake ciki. Yanzu kuma ga Dr. Shu'aibu Adamu, wani masanin ayyukan gona wanda yake ƙwararre ne a wannan fanni na ayyukan gona da samar da abinci, kuma ƙwararre ne kuma masani ne wanda cibiyoyi ma na ayyuka gona da samar da abinci na duniya suna hulɗa da shi domin horar da manoma dabarun noma na zamani.
To a daidai lokacin da shi yake gabatar da wannan ƙwarewa tasa na ci gaba da horar da manoma a fannoni daban-daban, sai kuma ga wannan hasashe na Majalisar Ɗinkin Duniya ya ce mutane aƙalla miliyan 31 suna fama da yunwa. Ko da yake shi ministan ƙasa a ma'aikatar harkokin ƙasashen waje Tanko ya ce eh, ko da hakan ma zai zamanto gaskiya, ai kuma sai a lura cewa a Najeriya a 'yan kwanakin nan, a 'yan watannin nan an samu abinci, an sami abinci, abincin kuma yana isa. Matsala kawai ƙila wurin da za a amfani da shi. Dr. Sha'ibu Adamu, kana tare da gidan talabijin na BIP yaɗa shirye-shiryensa daga nan babban birnin tarayya. Kana tare da mu?
Eh, ina nan tare da ku.
To, kwanan da ne aka gudanar da wani babban taro, ba ma kwanan nan ba, wato a ranar Talatan nan da ta gabata. Aka gabatar da wani taro wanda Majalisar Ɗinkin Duniya ta shirya, ta keɓe ranar 20 ga watan Agusta na kowace shekara ta zamanto ranar ɗinki, wato Humanitarian Day. Kuma ga dukkan alamu ta gwamnatin tarayya ta samu wakilci daga minista a ma'aikatar harkokin ƙasashen waje, shi ma ya gabatar da martani. A matsayinka na ƙwararre wajen wannan hasashe cewa aƙalla mutane miliyan 31 suna fama da yunwa, yayin da ƙananan yara miliyan 10 suke fama da ƙarancin abinci. Kai a matsayinka na masani mai nazarin abin nan, ya ka dubi wannan hasashe da suke ko kuma ayyanawa da suke?
To, a gaskiya dai haka zai iya faruwa saboda maganar gona yanzu ya sauƙaƙa saboda abubuwa da yawa wanda suna na a ƙasa. Kaga na farko dai yanzu duk inda abinci ke fitowa shine arewa. To ga yanzu arewa ga rashin tsaro, inda ma za a je a yi noma an hana. Saboda inda da ana iya ce mutum ɗaya zai iya yin noma hatsi buhu 100 ɗaya, yanzu 'yan tsaro sun abin nan,
'Yan bindiga.
'yan daji ɗin nan sun hana. Saboda haka abinci yanzu ya ƙaranci, ba dai kamar da aka buɗe boda an ce a shigo da abinci ba, gaskiya ana fama da yunwa. Saboda haka a babban abun da shi ne tsaro. Kuma a nan wuraren nan na ƙasa, Abuja ƙasa ma, inda ake shiga daji da a yi noma yanzu ana tsoron zuwa saboda su masu kidnapper ɗin a daji.
'Yan bindiga. Yawwa, 'yan bindiga.
Eh, haka kuma yanzu akwai ƙarancin tallafi na gwamnati a gurin ba da su taki da sauransu. Kamar yanzu haka Abuja a wannan shekarar yanzu, gaskiya manoma yanzu har yanzu suna ta jira ne. Kuma ga taki yanzu ya tsada. Yanzu kana maganar taki ana maganar 40,000 da wani abu. Ga gona da ana noma yanzu a kai ya karanta saboda ba za a iya shiga cikin daji ba. Saboda ana wasu su ne don inda akwai kusa da gida, ga kuma in ba a sa taki ba gaskiya ba a su wanda ma yana cikin abin da yana kawo ƙarancin abinci. Saboda haka noma ma kana iya da a gona lokacin girbi za ka ga mutane ana zuwa ana sata. Akwai saboda haka abubuwa haka ba tallafi na abin nan na gona, ga tsadan magani na feshi. Ka je yanzu ka sayi maganin feshi ma wani abun nan da yawa. Saboda haka manoma ba za su iya aiki da yawa yadda ya kamata ba saboda ba za a shiga ba. Amma dai musamman abin da yakan kawo yana kawo ƙarancin abinci da ya kawo shi ne maganar rashin tsaro da babu wanda mutane ba za su iya je su yi aiki a gona ba har da nan ma. Ga gona daji amma ana tsoron a shiga saboda rashin tsaro. Ga shi kuma ga inda ana nan kuma tallafi na wasu abin da ake amfani da su a gona, su taki da magani wasu abubuwa ma za ka ma ya wasu wuraren ka samu za ka samu taki mai tsada. Suna da taki ɗin ba na baka na sai dai ɗan kasuwa kaɗan a yanka maka kuɗi da yawa. Kuma kuɗin shiga kuma ya karanta. To ba kuɗin shiga sosai, ga shi nan ga shi nan ana kan tafiya. Alhamdulillah dai ana ta ƙoƙari ana samun abin da ake da aka buɗe boda ma aka shiga da wasu shi ne abinci kamar su masara, su dawa suka sauka. Amma shinkafa.
Sama bai sauka ba, bai tashi ba. Kaga mutane suna nan haka sai dai, amma an kwatanta wannan shekarar da shekarar da ta wuce, wannan shekara gaskiya akwai sauƙi. Duk da shike masara a wasu wuraren a kasuwar ƙauyuka ana samun 30,000 ma, wanda shi kuma bara irin wannan lokaci za ka ji ana maganar 70,000, 100 ma na masara. To an ɗan samu sauƙi, amma haka har yanzu akwai wanda suna fama da yunwa gaskiya tsakani da Allah. Sai dai wanda ya shiga karkara ya gan abin da ke faruwa ba. Ya zauna cikin gari baya san abin da ke faruwa shi ne zai iya magana, amma dai kana yawo karkara kana kallon abubuwan da ke gaskiya har yanzu da saura. Gaskiya maganar abinci ne a ƙasa. Abin da zan iya faɗa ba yanzu sai sauran.
Eh to, a da ƙarshe wurin shawara da za a yi da za a tambaye ka ba gwamnati mai ci, domin an samu sauƙi al'amura kowa zai ji daɗin sauƙi, kuma aka ci gaba da kasancewa.
Na farko, a magance maganar rashin tsaro da muke da shi a ƙasar. Na biyu, a maganar su taki, a ba 'yan kasuwa dama, kada gwamnati ta sa hannunta a ciki. A kawo taki ɗin nan a sayar da shi da rahusa kamar yadda ake sayar da siminti, kowane manomi ya samu. Amma idan aka sa maganar gwamnati a ciki, gaskiya akwai magana da yawa a ƙasa. Waɗanda ya kamata su samu taki ba za su samu ba. Kuma abin da za a ba su za su sake sayarwa wa manoma da tsada yadda aka saba a kasuwa. Saboda haka gwamnati za ta iya cire hannunta a maganar taki, amma za su iya sa rahusa a je kamfani a ba da biya a wurin, a bar ɗan kasuwa a sa da farashi kaɗan, farashi kaza, kada a sayar da taki kamar haka, amma hannu fata-fata ya fita. Kamar su tractor shi ma ana iya shigo da shi da ƙarancin kuɗi, amma ba maganar da za a ce an ba state kaza, a ba gwamnati ya ba mutane. Wanda ya kamata su samu ba za su samu ba. Saboda haka kuma zai ga ya siya da rahusa, amma yanzu ya je shekara shekaru ba amfani. Amma da za a bar wa 'yan kasuwa riƙe, kaga kowa zai sayi da kuɗin da ya ga dama. Saboda haka wasu abubuwa na noma a gwamnati ta cire, amma suna iya sa rahusa ne ko subsidy tun da ya zo da sauƙi, manoma su iya saya. Amma a ce gwamnati za ta raba da sauransu, gaskiya akwai wahala, akwai zai kai hannun waɗanda ya kamata ya kai hannun ba. Saboda haka abin da kasa a kawo tallafi na abin da ya haɗa kamar su taki, su tractor, magani, duk kuɗi sun tashi. Abin za a sa su rahusa, amma a bar wa ɗan kasuwa su sayar wa manoma. Yau sai kamar yadda za su siminti, kamar yadda za mu sayi Coca-Cola mu sha, kamar yadda za mu sayi komai a kasuwa, bar wa 'yan kasuwa. Sai dai a sa takunkumi cewa kowane ɗan kasuwa bai kamata ya sayar da taki fiye da kuɗi kaza ba, bai kamata ya sayar da magani kaza fiye da kuɗi kaza ba. Tractor ma sun zo kada a sayar da shi kaza, amma gwamnati ta cire hannunta.
To ga dukkan alamu muna godiya da wannan gudunmawa da ka bayar a wannan shiri na majalisar 'yan jarida da ke zuwa nan babban birnin tarayya Abuja daga Muna godiya Dr. Shu'aibu. Mun gode. To masu kallon mu a wannan gidan talabijin, bari mu ɗan kun dai ji irin abubuwan da malaman da muka tattauna da su a cikin wannan shiri suka bayyana. Yanzu bari mu ɗan shaƙata, mun shafi ruwa goma za mu dawo, za mu ci gaba da tattaunawa ne kan wani al'amari da ya shafi wanda yake da alaƙa da harkar yunwa da ƙarancin abinci da muke da shi. Jama'a masu kallon mu a wannan gidan talabijin na PRP da ke zuwa muku kai tsaye daga nan babban birnin tarayya Abuja, barkanmu da sake.
Maganan babban yanzu kuma bari mu shiga maudu'i, amma kuma kafin nan in muna buƙatar masu kallon mu a wannan tasha sauraron mu lallai sai ayyana. Yanzu kuma bari mu taɓo batun wanda ke dama yana daga cikin dalilai da aka bayyana cewa shi kanshi duniya take gabatar da rashin ɗaya ne manyan dalilan da suka haddasa wancan yunwa duniya mutane za su ƙwazo kasa ruwa koguna, rafuka, tafkuna lallai ba kawai. Yanzu kuma bari mu bi ɗaya daga cikin wanda ya fara tattaunawa kan yi kan yunwa kuma kuna musamman ma musamman duniya suna fuskantar dalilin ruwan ko ma dai menene mutuwa dai wataran kuwa kai ne za a marka daji cikinka wannan. Don haka.
Ne na ban takaici, na ban tsoro, na ban al'ajabi ya faru, musamman ma wannan. Yushau Aliyu, kana tare da gidan talabijin na GIB, kana tare da mu?
Ina tare.
To, kamar yadda muka yi maka bayani, sha'anin tsaro wanda ka danganta shi da shi ya kawo wancan yunwa da abinci mai ƙarancin abinci mai gina jiki da yara ke buƙata a ƙasar nan kusan su miliyan 10, har ma aka bayyana cewa wajen miliyan 3.5 baya ga miliyan 30 da aka ce duk a ƙasar, wajen miliyan 31 ka danganta wannan matsala da rashin tsaro. Sai kuma kwatsam muka ji, duk da yake jami'an tsaro a sassan ƙasar nan daban-daban sukan kawo bayani irin nasarorin da suka samu, su ma 'yan ta'adda ba za mu ce suna samun nasara ba, amma suna matakai na cimma wasu burin na kashe al'ummar da ba su ji ba, in ka tsare su ma meye dalilin da suke kashe mutane ba za su shi ma wanda ake kashe shi ka ce da meye dalilin kashe shi, shi ma ya ka bayyana za ka kake duban wani al'amari na kai hare-hare da rashin tsaro wanda yake kwan baya sai an samu nasara a kan sun ce, me kake ganin yake haddasa wannan?
Abin da ke jawo shi yana da nasaba ne da abubuwa da dama, amma ya fi nasaba da wato a rashin shugabanci da kuma ƙoƙarin wasu mutane a cikin al'umma na kare masu laifi. Idan ka ɗauki misali, a ka ɗauki 'yan ta'adda ko kuma wanda ake ce ma masu garkuwa da mutane, ba za ka ce ga aiki da aka musu ba. To tunda kuwa kuma suna faɗin cewa an musu laifi a ciki har an hana su, to sai ka ta mamaki, to wanda ya hana ka waye ya hana ka? Wanda ya hana ka abincinka, waye ya hana ka abincinka? Kuma ya za a yi a samu 'yan siyasa suna kare su? Ya za a samu malamai suna kare su? To sai ka ɗauki waɗannan abubuwa sai ka ga cewa a'a, akwai abubuwan da shugaban ƙasa wanda ya gabata, Goodluck Ebele Jonathan, ya faɗa da turanci cewa failure, wato akwai abubuwan da aka rasa cimma galaba a kansu. Waɗannan abubuwa kuwa suka tabbatar da kyakkyawan shugabanci a cikin al'umma. To kuma idan baka same shi a muhallin magidanta ba, wato social media, kuma baka same shi daga wajen abin da ake ce ma wato community, ba a same shi a nan ba. To sai ya girma sai a rasa samun shi a sama, baka same shi a ƙasa ba, kuma yadda za ka same shi a sama. Waɗannan abubuwan su ne suka taru suka har suka zama ma ƙasar matsala, musamman yankin arewa wanda ya daɗe yana da shugabanci amma yanzu ya rasa shugabanci.
To, a yadda za a tambayi shawaranka, ko da ka sa ba da shawara na yadda za a warware matsala. Ban sani ba ko ka gaji da ba da shawara irin waɗannan na yadda za a
A'a, ai ba iya a gyara kayanka.
Ƙwarai ko.
Wasu abubuwa ne kawai da ce maka daga ƙasa zuwa sama. Tun daga ƙasa, magidanta da wanda Allah ya ɗora musu nauyi su kula. Shugabanni a ƙasa waɗanda ke kula da community da ƙauyaku da gunduma gunduma, su ma su kula. Waɗannan abubuwan duk a nan suke faruwa. Ba a sararin sama suke faruwa ba, a doron ƙasa suke faruwa. Kuma a Gano wannan. To kaga ashe akwai abin da zai faru daga sama, akwai kuma abin da ya kamata ya faru a ƙasa. Aka yi waɗannan abubuwa, kowa ya san nauyin da ya ɗauka, kowa ya san alƙawarin da ya ɗauka, kowa ya san nauyin da yake kansa, kowa ya san nauyin da ya kamata ya sauke. Idan aka yi waɗannan, to ba sai mun jira wani an zo an mana ba, saboda in aka ce a haka, to kowa ne, saboda abin da ya hana noma, ya hana kiwo, to kuma zai hana rayuwar ɗan adam. Abin da ya hana rayuwar ɗan adam kuma zai hana jefa ƙuri'a. Abin da ya hana jefa ƙuri'a kuma shi kuma zai hana dimokuraɗiyya.
To Allah ya kyauta. Muna godiya da wannan gudunmawa da ka ba da, Malam Shehu Ado.
Amin. To, to,
Muna godiya. Malam Shehu Ado. Masu kallon mu, muna fata ya kuke ganin wani zai ba ai duka wancan. To kuma dai menene muna iya cewa musamman